Ana tashi babban aikin da 'yan Nijar suke zaman sauraro jin hali ko wani mataki ake ciki akan aikin. Yanzu layin aikin ya zo kai. Yau za mu yi batu akan babban aiki na Barrage Kandadji. Aiki mai mahimmanci wanda makoman Nijar kacokam tara ta ga karasa wannan aiki idan har ya kasance an kammala shi, fata da gurin 'yan ƙasa zai kammala. Babban muhimmin aiki wanda yake da alaƙa da ci gaban ƙasa da tasirin ƙasa, har ma da samar da babban aiki ga matasa ko ɗimbin matasa wanda suke zaune babu aikin yi a cikin ƙasar a halin yanzu. Aikin Barrage Kandadji muhimmin aiki ne wanda ake kyautata zaton zai canza ƙasar Nijar baki ɗaya da kuma canza ta ga yadda al'umma ko duniya take kallonta a ɓangaren ci gaba ko tattalin arziki. Aiki ne wanda ya samo asali daga shugabannin demokuraɗiyya tsawon shekaru da suka gabata, sai dai katsam aikin ya dakata ko kuma aka nemi kuɗaɗen aikin aka rasa. Ko da yake ba za mu yi batu bane akan irin ƙalubalen da aikin ya fuskanta ba, za mu yi batu ne akan halin da ake ci da kuma irin muhimmancin da gwamnatin CNSP ta ba wannan aiki. A ranar jiya, Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani ya gana da wata babbar tawaga ta babban banki na lamani na ƙasashen duniya. Hikima ko dalilin tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu shine yadda za a yi ɓangarorin guda biyu su cimma matsaya da kuma sakar ma Nijar kuɗaɗe masu yawa wanda za ta yi amfani da su domin kammala wannan aiki. Kamar yadda aka bayyana dai, Firaministan ya jagoranci tawaga inda aka tattauna akan ci gaba da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin sakar ma Nijar kuɗin da za ta yi amfani da su domin kammala wannan aiki. Babban aiki wanda 'yan ƙasa suka ɗauki tsawon lokaci suna zubar da ayar tambaya kan cewa menene matsayi ko makomar aikin. A wannan bidiyon za mu yi magana akan batu ko tasirin aiki ga ci gaban ƙasa har ma da irin rawar da zai taka wajen canza huskar ƙasar Nijar a ɓangaren ci gaba da irin muhimmancin aikin ga rayuwa ko kuma ƙasar gabaki ɗayanta. Ba a dai bayyana ba ko kai ga cin matsaya tsakanin ɓangarorin guda biyu ba. Amma akwai batu na gamsuwa da kuma yadda ɓangarorin guda biyu suka gamsar da junansu kan aikin, kowane ɓangare ya yarda cewa aiki ne mai muhimmanci. Duk da cewa an samu bambance-bambance ko kuma rashin fahimta tsakanin ɓangarorin guda biyu a shekarun da suka gabata. Amma alamu ya nuna cewa yanzu babban bankin lamani na ƙasashen duniya a shirye yake sakar ma da Nijar kuɗaɗe domin ci gaba da tafiyar da wannan aiki. Duk da kasancewar aiki ba wai aiki bane wanda za a iya kammala shi cikin 'yan watanni ko shekara ɗaya ba. Aiki ne wanda yake da buƙatar dogon lokaci domin muhimmancin shi da kuma irin wahalhalu ko irin ƙalubalen da ake fuskanta wajen gabatar da shi. To alhamdulillahi dai ɓangarorin guda biyu kamar yadda suka zanta tsakankanin su, an tabbatar da cewa an samu fahimtar juna tsakankanin su kuma akwai kyakkyawan batu nan kusa akan idan har ya kasance wannan aiki an kammala shi cikin lokacin da ya dace, ƙasar Nijar za ta rabauta da mabambantan ababe kamar guda huɗu ko sama da haka. Wannan aiki zai samar da tarin aiki ga matasa a ɓangarori daban-daban. A matakin farko, wannan aiki zai samar da tarin wutar lantarki wanda adadi ko yawan ta ya kai kimanin megawatt 130 ko sama da haka idan har aka kammala aikin. Za ta iya yiwuwa wannan adadi ya yi muku kaɗan a sauraro ko kuma a lambobi ku gansu kamar ba komai ba. Amma idan har za a kwatanta da buƙatu ko yawa na al'ummar ƙasar Nijar a halin yanzu, megawatt 130 za ta taka rawar a zo a gani har ma da kawo ci gaba da sauyi cikin ƙanƙanin lokaci ga rayuwa da ci gaban da tattalin arzikin ƙasar Nijar. Hakan zai samar da ayyukan yi ga matasa da kuma dogaro har ma da rage ko saukar farashin wutar lantarki a cikin ƙasar. Duba da irin tsabtatacciyar wutar da za a samar ta hanyar wannan aiki. A matakin farko, aiki na Barrage Kandadji makamancin wannan aiki shine wuta wadda ta arha ko sauƙin farashi a duk yanayi ko nau'ikan hanyoyin samar da wutar lantarki a cikin wanda muke da su a duniya a halin yanzu. A mataki na biyu kuma, hakan zai sa a samu ci gaba da haɓaka ko girkuwar manyan kamfanonuwa ko ma'aikatu a cikin ƙasa. Domin wadatar wutar lantarki ita take haifar da yawa ko kuma adadi na kamfanoni da ma'aikatu su ƙaru a cikin ƙasa. Baya ga haka, wannan aiki zai samar da tarin gobe ko makoma ta musamman ga manoma, musamman wanda suke rayuwa a kogin Neja, wanda suke rayuwa a region kamar ta Tillabéri ko kuma Niamey. Wannan aiki zai samar da wato tarin gonakai ko kuma gonakai wanda yawansu ko kuma ake zaton cewa adadin su ya kai hektar 45,000 wanda wannan aiki zai rinka shayar da su sau biyu ko sama da haka a shekara. To kenan za a samu tarin makoma ko guraben aiki wanda matasa za su jagoranta ko kuma manoma. Wannan babbar hanya ce wadda za a samar da abinci ba wai aiki kawai ga matasa ba, musamman a wannan tsari na refondation ko kuma ci da kai da 'yan ƙasa wanda shugabannin gwamnatin CNSP suka ba shi muhimmanci a wannan lokaci. Saboda haka wannan matakai guda biyu suna da muhimmanci sosai idan muka diba da makoma da kuma irin hanyar da ƙasar take bi a halin yanzu. A mataki na uku kuma, wannan aiki zai samar da tarin ruwan sha tsaftatacce wanda ba shi da matsala ko datti ga mutanen da suke rayuwa a kusa da kogin Neja ko kuma ita ka Barrage Kandadjin.
Idan muka diba mahimmancin ruwan sha, duk da cewa alhamdulillah Nijar ba a cikin matsala na karamcin ruwan sha, amma wannan wata babba hanya ce wadda za a ƙara samun adadi ko kuma tsabtataccen ruwa wanda al'umma za su buƙata. Baya da haka kuma za a ci gaba da samun ma'abota kiwo, musamman ma na kihi a cikin ruwa, kuma wannan zai samar da kasuwa ta musamman ga al'ummar ƙasa. Kowa ya sani wannan hanya ta noma ko kiwo ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan suna daga cikin muhimman ababe wanda gwamnati take ba muhimmanci ko samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati har ma ga ƙasa baki ɗaya. Saboda haka wannan su ne hanyoyi guda huɗu wanda gwamnati ake, wato wanda aka bayyana cewa wannan aiki idan har gwamnati ta kammala shi zai sa, wato za su kawo sauyi ko tasirin su zai bayyana a idon duniya ga baki ɗaya ga rayuwar matasa ko al'ummar ƙasar Nijar ga baki ɗaya. Wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin CNSP ta ba wannan aiki muhimmanci kuma take fatan kammala shi nan kurkusa domin ci gaba da amfanuwa da wannan hanyoyi. Akwai wasu hanyoyi bacin wannan, amma wannan su ne guda huɗu masu muhimmanci wanda ake ga wannan aiki zai haɓaka kuma zai sanya su su zamanto ababe wanda an inganta su a cikin ƙasar. Saboda haka muna fata wannan aiki za a kammala shi cikin ƙanƙanin lokaci. Idan akwai wani abu wanda kuke son sani akan batun aiki wanda ya shahi barrage Kandaji, ko muhimmanci ko ƙalubale, har ma da yanda zai kasance idan an kammala wannan aiki da irin ci gaban da zai kawo baya ga wannan wanda muka bayyana muku, za ku iya tambayoyinku a cikin commentaire.
Shi kuma ganin kwakwaf, idan mutum bai iya gano kwakwaf ba, to wata rana akwai abin da ke kira kan mai uwa da wabi zai faɗa kansa.
Haka.
Domin wurin ka je ka gano kwakwaf, ka ga me ake ciki, me yake faruwa, wata rana harsashi zai iya yin batan bata kalkal ya faɗo basa kanka.
Haka.
Saboda haka na gani a cikin social media da yawa lokacin da ake su ake kawo mana hari a babban hilin jirgi sauka da tashi na jirage na nan Yamai.
Haka.
A lokacin ko awoyi ba a yi ba, yara da manya da suna ta ƙoƙarin ɗaukan bidiyo da kuma watsawa, wanda hakan haɗari ne ba ɗan ƙarami ba.
Ƙwarai.
Saboda haka babban kiran da muke da shi a nan shine yana da kyau mu sa ido mu lura. Kai aikinka ɗan farar hula, aikinka shine ka yi wa ƙasarka addu'a. Kuma idan aka ga wani abu ko wani mutum da ya yi wata shiga da ba a yarda da ita ba, ka yi ƙoƙari ka hamzarta ka gaya ma ma'aikanta mafi kusa da kai.
Haka.
Wannan shine aikin farar hula, ba wai ka zo ka ga ba a ina ne ake halbi, daga ina halshashi ya huto, wai na mutane me suke yi, sannan ka samu dama ka ɗauka a hoto a salula ka watsa a social media dan dai a ce kai ka riga kowa samu labari. Wannan hatsari ne ba ƙarami ba, jama'a dama.
Gaskiya.
Saboda a lokacin da ake wannan ta'asa, akwai gidaje daga nesa sun kai wajen kilomita nawa. Akwai wani kwastan da yake nan, gidan shi ya kai kilomita nawa tsakanin shi da airport. Harsashi ya je huda a tankin shi na ruwa sama. To kin ga wannan ba ƙaramin hatsari da cikin gidan shi ya fada za a yi samu ya ma ɗaya daga cikin iyayensa illa.
Ƙwarai kuwa.
To saboda haka muna da kira ga dukkan ilahirin jama'a mazaunan birnin Yamai da kuma dukkan ilahirin Nijar, mutane su kiyaye, su hattara.
Haka.
Wannan ba abu ne ba wanda ke da kyau, saboda a lokacin da aka kawo hari mutane ya kamata su ankara, a bar sojojin wanda suke bisa kan fagen daga. In wani abu kake da shi, kai musu addu'a, Allah tsare, Allah kiyaye. Ita addu'a makami ce na bawa. Saboda haka ba mu da wani makami da ya wuce addu'a. Amma mutane akwai su da gigin kai, akwai su kuma da san gaugawa watsa labari.
Gaskiya.
Saboda abu ne wanda bai kamata ba. To da Allah muna kira mutane a nura ankara, a kiyaye, a yi wa ƙasa addu'a. Idan aka ga wani abu wanda ba da shi ba, ita ce babbar gudunmawa da ya kamata mutum ya ba da a matsayin shi na cikakken ɗan Nijar, ɗan ƙasa. In ka ga wani abu da baka yi da shi ba, ka yi gaggauta ka sanar da hukuma mafi kusa da kai. To su kuma a lokacin nan za su samu su ɗauki matakin da ya dace domin kada wani abu ya faru na asha. Hajiya Maryama.
Godiya muke.
Wannan shine abin da muke ƙoƙari mu dora a kai.
Gaskiya ne.
Sai in bar 'yan uwa su ma su toha albarkacin bakin su a cikin wannan shiri.
Muna godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya jama'a duka, Allah ya saka muku da alkhairi. Hajiya Zuwaira. Hajiya Nafisa. Dole ne daɗin ne ya min yawa. Hajiya Nafisa, a matsayinki na mai karantarsuwa kuma shugaba ta makaranta guda. Ha? Kun san ku ne kuke da me yake tarbiyya, ku ne kuke ba yara tarbiyya. An ce yara manyan gobe. Matasa, kiran da zaki ga dangance da irin waɗannan faɗakarwa da jan hankali da yanzu yanzu ga mun kai kenan, ya kamata mu baki ragama Da za ki ci gaba da wannan jan hankali a matsayinki na uwa, kaka, kuma wadda take ba da tarbiyya ga yaranmu.
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba mu dai gajiya da miki godiya. Ba mu gajiya da miki godiya saboda gaskiya kin ba mu dama.
Haka.
Kuma kin taɓo muna duk inda yake muna kaikai yau, kin kaikaito muna shi.
Haka.
Wallahi mun gode. To, bisa ga harin da aka kawo semaine passée, sati da ya wuce, aéroport ɗinmu Diori Hamani. Lalle jarabawa ce, musulmi shi Allah yake jarabta.
Jarabta shi.
Kuma wa'yanga abubuwan duka abubuwa ne wanda suke cikin rayuwa ta wanga zamanin da ake ciki.
Haka.
Saboda kin san babanmu ya mari aljani. To ba mu samu aljannu.
Aljannu ma,
To kin gani ko babanmu ya mari aljannai kenan, mu ba mu samu Ɗiya ba za su samu.
Ɗiya ba za su samu Da an ce barewa ba ta gudu ɗanta shi
Ba ma samu sakuni ba in ba Allah ya gwada mana ba mun samu cikakken inci na kanmu.
Haka.
Kenan kiran da nake yi ga
Matasa,
matasa. Kiran da nake kira biyu gare ni.
To.
Da matasa da mata.
To.
Na matasa shine kamar irin harin da aka kawo ran nan aéroport.
Hilin jirgi ba,
Hilin jirgi. Lalle mun gani bisa réseaux sociaux abin da suka yi.
Yara da gudu suna
Da gudu suna shiga tare da sojawa lokacin da ake fafatawa.
Sojoji, eh. Haka.
Wannan lokacin da ake buga wannan ba lokacin da wani za ya zowa ne ya shiga cikin hilin daga.
tsaya kusa da Haka.
Saboda sojawan sai ka raba hankalinsu biyu.
Wannan haka take.
In suna so su halbi makiyi, suna gudun su halba su same ka. Kin gani?
Allahu akbar. Haka ne.
Amma in tsakaninsu ne, daman ta banjama banjam ce, ko ka kashe ni ko in kashe ka.
Gaskiya.
To amma in su yaran samarin suka zo suka shiga, kin gani wasu wasu ya shiga masojanmu.
Ƙwarai ku.
Suna gudun su je su halba, su halbi nasu.
Haka.
To kin gani, to wannan irin abun vraiment yara abun da suka yi ba a ce musu bai yi kyau ba, amma sun sa kanshi cikin hatsari.
Haka ne.
To irin kuma wannan a addinance ma baya da kyau. Ka sa kanka ga hatsarin da za a iya jawo maka ka rasa ranka. A addinance ma bai da kyau. Mu conseil guda muke da wanda gaba su, kamar jan hankali guda muke da gaba su. Su ƙoƙarin da za su iya ma soji, ƙoƙarin da za su iya ma gwamnati. Duk mutumin yanzu kamar Alal misali an ga mutum da ba a yarda da shi ba.
Ba a yarda da shi ba. Haka.
Ku gaya ma iko. Kuma kamar yanzu ana fafatawa, wanda ya gudu ya shiga cikin gari, cikin 'yan ta'adda, ku yi damaƙau da shi.
Wannan haka.
Ku riƙe shi, wannan ku riƙe. Amma hilin daga ba naku ba ne.
Gaskiya ne, a taɓa mata.
Saboda kuna sa kanku cikin hatsari. Kuna sa kanku cikin hatsari. Shi kan shi babanmu in ya ga balle perdue ta faɗa ma wani cikin ku ba ya jin daɗi.
Gaskiya ne.
Daman hilin daga haka nan ne, ko ka kashe ni ko in kashe.
Gaskiya.
Haka ne. To wallahi mun yi ma Allah godiya, kuma sojawanmu muna jinjina musu.
Haka.
Muna jinjina musu saboda ƙoƙarin da suka yi.
Haka.
Lalle an kawo maka hari an zambace ka, amma wanda ya zambace ka bai kai labari ba. Mun gayi wannan kullum muna gai.
A taɓa ma sojojinmu, a taɓa
A taɓa musu. Kullum kuma muna gai Niger mu ba mutane ba ne masu hitina, ba mutane ba ne masu tashin hankali, amma duk wanda ya shigo ƙasanmu da suna ya zo ya tada mana hankali, shi ko sai dai ya kai labari lahira.
Ƙwarai ku.
Sai dai ya kai labari lahira, ba dai ya koma inda aka fito shi.
Haka take.
Wannan shine kira na ga matasa, su yi taka tsantsan da hilin daga. Su yi taka tsantsan da hilin daga, kamar suna ɗaukar risk ne bisa rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma kira ga mata.
Mata ba.
Mata ma, duk mijinka in ɗan ta'adda ne ka sani. Kuma ɗanka in yana shiga da huta, yana yayi wasu abubuwa ko ya kawo wasu abubuwa gida da ka sani.
Haka ne.
To ya kamata ka lura da wake zuwa wurin shi, wane lokaci yake huta, wane lokaci yake shigowa, me yake shigowa da shi.
Haka.
Duk ya kamata uwa dai mace ta gane da waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Su yi shan hankali ga ɗiyansu, kada ka ga a baka kuɗi wanda kuɗin da za a baka ina ka ga gutsun zamana ka ci su.
Babu.
Tunda ka sa kanka ta'addanci.
Haka.
To ko kuma a baka moto, ina ka ga abin gan zama ka hau moto, tunda ka sa kanka ta'addanci.
Haka.
To mata vraiment su ma suna da babbar taka rawa cikin abun sensibilisation.
Haka.
Kuma masu ba da gida ma ba ni gajiya da gan shi dillallai.
To.
Kin ga dillallai na cikin unguwa, Duka bone da su ake yin shi.
Gaskiya.
Sai an yi jan hankali. Tunda mutum ya zo yana neman gida, ya baka wata jika 100, jika 200, nemo min gida. Ya kamata ka ce mutumin ga ina ya hito, wane ne da zan ɗauka gida in bashi?
Wane ne shi?
Su wane ne za a yi ba gidan nan?
Gaskiya ne.
Eh mana, ya kamata duk wa'annan a lura da su.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Mabuɗin wahala. To in ka bashi gidan na ya zamana, tana yi wa in abu ya tashi, kai ma a rutsa da kai.
Haka ne.
Baka sha ma kanka masiba ba?
Ka sha ma kanka.
To sa'an nan kuma da masu shaguna, a sha hankalinsu. Ka ga mutum, kin ga 'yan ta'adda ga, ni na ga wani da ya ce mini 'yan ta'adda suna iya sai burodi baguette guda jika 10.
Eh?
In suna jin yunwa ƙwarai.
Masha Allah. Abu bai yi ba.
Bai yi ba. To yanzu in ka zo wurin mai shago, ka zo ka yi sayayya ta huta hankali, ya kamata a lura da kai ga ina ka hito, kai wane
ne? Wane ne kai, ina za ka, ina ka taho?
To kin gani, ya kamata mata da matasa da masu shaguna da dillallai masu ba da gida, Duka a jayo, da talakawa na cikin unguwowi, a jayo hankalin kowa.
gidaje. Ana faɗakar da su, Ana jawabi.
faɗakar da su. To duk in ka ga abun da baka yarda shi ba, ka yi kira, ka gayi. Akwai lambobi wanda ake kira, wanda yake in ka yi kira da ba a kawo hidda ma ko dala. Akwai 280.
Haka.
Akwai 40 da 40.
Haka.
Kun gani, suna da yawa. Akwai 18, akwai 15, duk suna da yawa lambobin nan.
Gaskiya ne.
Kenan in ka gani, ka yi kira, ka gai, ka ce wallahi ni ga wani na gane shi, ban yarda da shi ba.
Ban yarda da shi ba.
Da masu ba da motoci haya, masu ba da motoci haya ma duk suna ciki.
Da masu shagunan sai da abinci.
Da masu shagunan sai da abinci. Duka suna ciki. Inda ka ga mutum da ka bai yarda da shi ba,
yana kashe kuɗi na hitar hankali.
Na hitar hankali.
Saboda kuɗin Turawa ne ke ba su, ba nasu ba ne. Haka ne.
Kin gane, su Allah ya riga ya sa daƙiƙai ne, sun riga sun ɓace.
Haka.
Sai dai mu yi musu wata cikin su waɗanda suke shiryuwa, Allah ya shiryo su su gano gaskiya.
Wanda ba shirya, Allah tarwatsar da su.
Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah ya mana maganin su. Kuma mutane su sa kansu wani abu cikin kansu. Nijar wa yanzu wallahi kan mage ya waye. Kuma mun hau turba ta gari.
Haka.
Wallahi babu wani mutum da zai zo ya sake mana tunani yanzu.
Gaskiya.
Sai dai mu ta faɗakar da juna, wanda bai gane bai gane. Amma ho ja da baya babu. Babu ja da baya.
Kenan kin ce 'yan hana ruwa gudu waɗanda suke bisa yanar gizo.
Wallahi su bari.
Su faɗi banza, su faɗi yoyi. In ji shugaba Alhaji Nasir Ibrahim ya ce soki burutsu.
Soki burutsu, 'yan wahala ne.
Gaskiya.
Kuma mu ta'addancin su ko soki burutsun su, mu avance ce wurin mu. Tiryan tiryan muke bin hanya.
Haka ne.
Eh mana, saboda suke yi.
nasu da Rabo taki.
Taki ce mana, mu baya hana mana mu tafi gaba, kuma baya hana mana mu faɗakar da wanda ba su gane ba. Mu yi kira, mu yi jan hankali, kuma mu yi jinjina ga ma'aikantan mu, tunda suna bisa turba ta kirki. Ko makaho da bai da ido ya san Nijar ta sake.
Wallahi.
Ya san Nijar ta sake.
A taɓa ma Nijar.
Ya san Nijar ta sake. Kowa ya sani.
Muna godiya uwa, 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 uwaye. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Za mu dawo wajen Alhaji Muhammadu Zakari, babban ɗan kishin ƙasa, cikakken ɗan ƙasa, kuma babban ɗan gwagwarmaya. Na ga bakinka sai motsi shi ka akwai magana. To bismillah, mun baka, ba da naka gudunmuwa.
Ai, Hajiya Maryama, kun kame
A shirya waɗanda za su yi magana. Ina son namiji biyu, mace biyu, in buzanci mutum ya iya, in zabarmanci, a gaggauce aka ƙare sai mu dawo sai mu ruhe.
Sarkin Abzin. Allah shi miki albarka.
Haka.
Amma kya kame aiki, ya za ni in ɗobo cikin maganganun 'yan uwana Ba'adare da kuma cikin maganganun tonton grand frère da kuma cikin maganganun tsohuwa, ya za ni in ɗobo cikinsu? To Allah ya taimake mu.
Amin.
Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Allah shi raba mu da gushewar ni'ima.
Amin, amin, amin.
Shekarun baya aka samu wasu matasa a Faransa suka tashi suka yi jerin gwano. Meye dalilin jerin gwano? Suka ce ana taɓa musu uranium a Niger. Jikokinsu ko ɗiyansu ko su in sun taso mi za su samu?
Haka.
To wannan ɗan Faransa kenan, kai kuma ɗan uwa ɗan Niger, kai da abin yake naka. Shi ga gudunmuwa da yake ba abin. To kai da abin yake naka, wace gudunmuwa ya kamata a ce ka ba da? Sai aka samu cewa ga hari an kawo muna, amma wa iyazu billahi, da na farkon da na biyun akwai complice.
Haka.
Kuma ɗan Niger. Kuma ita Ƙasar ga tamu in aka wace ta, kai dai da ka ba da complice in baka isa ka je Faransa ka zamna ba, don su kallon da za su yi ma, kai da ka ba da haɗin kai aka wace naka, to kuma za su bari ka zo cikin nasu?
Ba za su yarda.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Haka ne.
To Bahaushe ya ce naka naka ne.
naka Haka ne.
Ka riƙe shi da kyau.
Gaskiya.
An yi shekara da shekaru da Turawa suke biyan kuɗi don su riƙa samun labaru. Da tahiya ta yi tahiya, sai suka ga iya adadin labarin da suke son su samu, to ba su da kuɗin da za su kashewa, sai suka yi muna wannan.
Salula.
Aka yi WhatsApp, aka yi Viber, aka yi Imo, aka yi Facebook, aka yi Gmail, aka yi Twitter, aka yi Yahoo, da su Badoo, Tango, Lesbon, ga sunan dai.
Haka.
Ba su da iyaka. Ni zan sa crédit a cikin salulata in ɗauki mega, a turo 'yan ta'adda su zo su kashe min soja, in ɗauki salulata in ɗauki hoto in tura saman Facebook. Wancan na ba shi labari bai biya ko dala ba. Kaga akwai matsala kenan. Yana da kyau ita wannan mu yi unhwani da ita a wani ɓangare? In suka turo suka zo muka kashe su, to mu ɗauki hoto mu tura musu, mu ce ba sai sun tambaye mu ba, abin da saƙon da suka turo muna mun gane, kuma ga sunan mun tura su lahira. In kuma aka taɓi namu, to kar mu gwadi. Haka shine wayon hankali.
Wannan haka take, magana shi akwai muhimmanci.
Kyaga wancan da wanga yaron ba ɗaya ne ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kike da haƙiƙanin cewa da wannan da ni ba guda muke ba.
Haka.
Shi yana aiki da ƙwaƙwalwa, ni kuma ina aiki da ganga jikina.
Gaskiya.
To wancan lacizo ne, shekara ta 60 da wani abu, shi da ƙwaƙwalwa yake aiki, kuma komi tunani yake yi, ya za ni in ciwo kan lamarin. To shine lokacin da ɗan uwana Ba'adare ya magana, ya ce wasu sun ce lokacin da aka yi juyin mulki Nijar ba za ta wuce sati 2 ko wata 2 ba.
Dan ba mu
To abin da ya sa suka haɗu wannan magana a wannan lokacin, su a wancan lokacin sun yi watsi da noma, kuma sun yi watsi da kiyo.
Kiwo ba.
Sannan kuma ba su damu da matasa ba.
Tauhidi babu abin nan, aha.
To kaga waɗannan abubuwan su ne dama za a yi da su yau, a yi da su gobe, a yi da su ban da gobe, da noma da kiyo da matasa. Duk duniya kowa kaga ya ci gaba da wa'anga abu uku yake ci gaba.
Gaskiya ne.
Sai an noma an samu ake kasuwanci.
Haka
Don haka ban sa kasuwanci ciki ba. Sai kuma an yi kiyo, an gyara, an aihu ake koma kasuwanci.
Haka.
Sannan kuma suwa za su yin kiwon? Matasa.
Matasa.
Suwa za su yin noma? Matasa. To wa'yancan 'yan siyasa da suka wuce a wannan lokacin, wancan shi dai ɗan siyasan nan da yi wannan maganar, shi bai kula da wa'annan abubuwan ba. Shi Muhari yake ganin nan da lokaci kaɗan wa'annan ba za su iya ba, za su haɗi. Shi kuma Cani ya ce to bari zan gwada ma abin da kai ka bari shi zan komo in yi.
A taɓa ma shugaban ƙasar Nijar.
Shine Cani Shugaban ƙasa ya komo ya ce ma matasa, ku matasa ku tashi da noma da kiyo, mu kuma abin da ya sawwaka daga gare mu za mu yi ƙoƙari mu yi muku shi. Misali, yau nake ganin wani bidiyo ade na hamdullahi, taraktar wannan da ta kwanta ta ɓaci, abin a ji a so sabuwa a wannan tsohuwar ko a'a, ita tsohuwar dai aka gyara aka tada. Yanzu haka ina da bidiyon, kuma 'yan gari na ga suna magana suna cewa wannan taraktar inda aka gyara ga ta nan, da ita muke noma, da ita kuma ke muna kwasa shara a cikin garin.
Inda Lokacin demokaradiyya ne da an zuba makudan kuɗi an ci aka.
To lokacin demokarasiya babu wannan. Sai dai a sa kuɗin a canya kuɗin. To kun ji abin da suka mance, shin Muhari a wannan lokacin suke ganin ba za a kai labari ba, suna jiran a kasa sai a tashi, sai a kira su su zo su ci gaba da mugun aikin su. In aka ce refondation, Niger ba mu ma fara ba.
Wallahi.
Yo Japan da ta yi refondation tsutsa suka ci, kowa ya sani.
Wallahi gashi kuma yau suna jin daɗi.
Tsutsa ake gyarawa ana ci.
Babu wanda ya kai su jin daɗi cikin ƙasar.
To yau da Japan ta yi haƙuri da abin da ta yi na gina ƙasarta, a duniya wa zai bugun gaba da su yanzu?
Babu.
China, kamar yadda kuka ji Albora ya haɗi, ya ce ba su da petrol, haka ne, ba su da uranium, ba su da zinariya, ba su da komi. Mi suka sa gaba? Abin da bayan mu tabbari baya shine aiki. Yau in muka ɗoka aikin da muka ce za mu yi, shugaban ƙasa ya ce mu yi ko kuma mun ce muna goyon baya ne, to ya ake goyon bayan shugaban ƙasa?
Ba zama za kai ka shiga gaba gare shi ba. Kai ke faɗi ka ce da ina ganin kamata ya yi shugaban ƙasa ya ce kaza. A'a, ba haka ake goyon baya ba. In kana soutien ƙin CNSP, to ka jira abin da suka ce, kai kuma ka buga sanda bisa gare shi. Wannan shine soutien, sai kuma ka gani a ƙasa. Haka abin yake.
Haka ne.
To ita Cana aikin nan ta sa gaba. Aikin nan da ta sa gaba shine dalilin abin da ya sa yau da aka wayi gari Chine kina si no Niger ra. Ay ne Niger ra, anduɲɲa ra. I wadda si no bumbo ra, nangu kulu kaŋ ni di goy ra no i go. Nangu kulu kaŋ ni di Chinois, da manti a go goy no, to a go ga goy no.
Su aiki duka ɗaya ne na
duniya. In kara fo no ga te, da manti a go goy no, to a go goy no.
Yaadin.
Fulanzamay si a se. Hunkuna laabo mana tun. Ni mo ni ma ka kambe koli ga miila ga te.
Kala konda yaŋ.
Jaari Seeku mana ne kala saa si koy taari boŋ. Saa wo a si koy taari boŋ, ni ga hin ganda kar da hay fo no ga a ma tun ga koy.
Yaadin.
To, mate kaŋ albora na ci nd'a, a ne goy no a ka. Wallahi, Nigérieney i ma furo goy. Da i furo goy mo, i ma hangan hala taray ma fun. Han kulu kaŋ taray fun, wallahi, ize kaŋ go gunda ra, wallahi a ga bay a ga.
Yaadin.
Hande han kulu, zama han ga han i ga te kaŋ iri laabo wo ra, wayboro gonda gunde, gunda gonda handu 2 wala handu 1, a ga sintin ga hay fo za izo ma ga, kaŋ ga fun gomnato ga. Albora vision wo no, albora dirawo nooya. Wo kaŋ iri ga ŋwaaray iri Niger izey ga, i ma gurjay boro wo kaŋ go iri se. Boro kulu kaŋ ka hino boŋ, a ga bisa no ga iri ma bay kaŋ boro hanno no. Mais hunkuna iri te boŋ kaano. Irkoy ne, Irkoy hanse iri se kaŋ a go hino boŋ. Nga no iri bay kaŋ nga wo boro no, boro hanno no. Goy mo no a ka ga te. Boro kaŋ ka goy wo, ifo no ga hima nd'a? Wa di a se a ma gurjay goyo te.
Yaadin.
Ceeyaŋ kaŋ ay go ga toonandi mo iri laabiizey me a me ga, albora Jaari Seeku ne da caŋ fumbo go fu ra, i m'a ka taray. Da manti yaadin, zanka no ga fooru nd'a, zanka mo nga nda ɲaŋo no, ɲaŋo mo da baabo no, windo kulu no ga a gana ga fumbu. Donc, ceeyaŋo kaŋ ay go ga te borey ga, nga no ga ti, ay ɲayze, hay kulu kaŋ go iri nda nin game ra, iri ma te ɲa fo baabu fo. Da ni te ɗan ta'adda, iri nda nin iri fay hinka. Ni bay haŋ kaŋ se iri fay hinka? Ba iri lakkaley ra, da i n'i ka taray, ni ga bay kaŋ iri manti afolloŋ.
Cimi no.
Laabo no ay go ganda kar da, kwaara no ay go ganda kar da, laabo ra no ay go. To, nga mo kaŋ bare, man no a go? A bare ga ye saaji. Est-ce que wo ga hin goro saaji? Nga mo kwaara si goro nd'a. Zama iri nd'ey gomni si nd'ey game ra. To, haŋ kaŋ ga te wana, nga no ga ti d'ay di a, ay ma gurjay ga n'a ci. Hunkuna kawye fooyaŋ go no. I go, i jiiri bandey din, i na wo-din yaŋ te, iri ma ra soojey kambe ra. I ma ce ga ne, wey, wa ka filaana yaŋ go no, ɗan ta'adda yaŋ no, da i ka wiiza complice no. To, wo-din i ma moora, da i go ga a te, i boŋ no a ga kaŋ. Zama hano kaŋ i ga ka ga kande cimo, soojey mo hande hane i si ka. Yaadin se may boŋ no a ga kaŋ? I boŋ no a ga kaŋ wala? To, da cin fumbo go fu ra wo, i m'a ka taray.
Yaadin.
Ka taray wo ga ti bora kaŋ go ga a te ma ci. Boro kulu kaŋ no ma ka taray, Irkoy m'iri laabo hanse.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Muna godiya Muhammadu Zakari, da ta yi zahi, ta yi zahi ya dawo Zabarmanci. Ai abin ya burge mu.
Na farko, jinjina zuwa ga Hajiya Maryam Sarkin Azibin, shugaban 'yan jarida masu yare na harshen Hausa, sai mu ce Allah saka miki da alheri. Bisa kai ga jan ƙoƙarin da kike na gwagwarmaya ta haɗin kan 'yan ƙasa da haɗin kan 'yan Afirka gaba ɗaya, sai mu ce Allah saka miki da alheri. Na biyu, ina miƙa ta'aziyyata zuwa ga iyalan waɗannan sojoji da suka rasa rayukansu a cikin wannan attaque na hilin jirginmu na Niamey. Sai mu ce Allah ya jin kansu da rahama, Allah ya sa sun huta. Na biyu, muna kira zuwa gare ka, shugaban ƙasa mai girma, Général d'armée Abdourahamane Tiani. Waɗannan mutane da suka aikata wannan complice an ka yi wannan attaque, muna kira gare ka, shugaban ƙasa mai girma. Duk waɗanda aka samu hannu a cikinsu, waɗanda suka yi wannan attaque, an ka yi su tare da su, to muna kira gare ka, shugaban ƙasa mai girma, a kashe waɗannan mutanen. Dalilin Allah na da kanshi ya ce waɗannan mutanen a kashe su. Duk wanda an ka samu hannun shi, ko da bai ɗauki makami ya buga ba, an ka yi complice da shi, an ka kashe mutanen ƙasa, to Allah ya ce a kashe shi, da shi da wanda ya ɗauki makamin duka gaba ɗaya a kashe su. Da haka muna kira gare ku, shugaban ƙasa mai girma. Kun ga su Iran, idan aka samu mutum ya yi cin amanar ƙasa, ya yi wani Complice an ka haɗe kai da shi, an ka zo an ka kama ƙasa hari ko an ka cuci ƙasa, to suna ɗarma shi na ga missile. Kawai missile ya wace da shi gaba ɗaya. To da haka muna kira gare ku, shugaban ƙasa mai girma, ku yi wannan irin na Iran. Duk wanda ga nuna shi cuta mu wannan ƙasar, ya game kai da Turawa a shigo a ce za a lalata muna wannan tahiya.
Tabbata gaskiya
To idan aka tabbata gaskiya na, idan akwai misilluka a ɗarma su ga missile, tura su, wace da su.
a tura shi can, aika shi a taɓa
Da haka muna fata Allah ya kare ku, ya kare ƙasar mu gaba ɗaya. Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Ba shi.
Assalamu alaikum. Emin jetta Hajiya Mariama ardiɗo ɗum programme ɗum baɗte ɗum dow Télé Sahel, yahgo e kawtal ko e ɓiɓɓe lesdi. Arande fuu, ardiɗo lesdi meɗen mo barci, Son Excellence Général d'Armée Abdourahamane Tiani, emo nodda ɓiɓɓe leydi fuu mbaɗen hoore wo'ore. Hirde nde fuu nde ɓe ciiri ɗo o, mbaɗna en sensibilisation ko omtata ko'e meɗen, yahgo e jo'onde jam e lesdi men Niger. En ngala leydi goo fuu ndi lattaaki lesdi Niger. Ngam ɗume on nani ɓe ngaddi hirde huunde ko waɗi filin jirgi ɗo aéroport international. Ɓiɓɓe leydi fuu ummake mbaɗi inna goo baaba goo. Ngam ɗume? Ngam en ngala leydi ndi lattaaki Niger. Amman e woodi.